To a ci gaba da naɗa sababbin mukamai da ake yi a cikin wannan ƙasa, tun aka tabbatar da sunayen sababbin gwamnoni wanda za su jagoranci jihohin wannan ƙasa guda bakwai da ake da su. A wata sanarwa da ta fita daga ofishin shugaban ƙasa ta tabbatar da sunayen gwamnonin da za su jagoranci jihohin wannan ƙasa guda bakwai da ake da su, daga ciki kuwa har da babban birnin Yamai. Tuna ka tabbatar da cewa Magaji Mamman Dada mai kula da gudanarwa a matsayin wanda zai jagoranci gwamnan jihar Agadez, wanda tuni yanzu za a iya cewa ya kama aikinsa a wannan jiha ta Agadez. Tuna ka tabbatar da cewa Isa Lamin a matsayin gwamnan jihar Diffa, wanda tuni sanarwa ta tabbatar da cewa shine zai jagoranci wannan jiha ta Difa. Tuna ka tabbatar da cewa Albashir Abubakar manajan aiki a matsayin wanda zai jagoranci gwamnan jihar Dosso, wanda tuna a iya cewa shi ma yanzu ya shiga ofishinsa, tuni ma ya kama aiki. Wanda tuni kuma a sanarwar aka tabbatar da cewa Sha'aibu Injiniya a matsayin wanda zai jagoranci gwamnan jihar Maradi. Wanda kuma tuni aka tabbatar da cewa Audu Abubakar jami'in ilimi a matsayin wanda zai jagoranci babban birnin Yamai. Wanda kuma a sanarwar dai tuni aka tabbatar da cewa Musa Isa a matsayin wanda zai jagoranci gwamnan jihar Tawa, wanda kawo yanzu tuni a iya cewa shi ma ya shiga ofishinsa kuma ya kama aiki. Tuni aka tabbatar da cewa Jodi Rahamanu a matsayin wanda zai jagoranci gwamnan jihar Tilaberi, wanda a iya cewa tuni shi ma ya kama aiki a wannan jiha ta Tilaberi. Wanda tuni aka tabbatar da cewa Lawali Amadu a matsayin wanda zai jagoranci gwamnan jihar Zandar. Wannan jihohi guda bakwai su ne wanda aka tabbatar da sunayen wanda za su jagoranci wannan jihohi guda bakwai da ake da su, daga ciki kuma har da babban birnin Yamai, wanda aka tabbatar da cewa a Audu Abubakar jami'in ilimi shine wanda zai kula da wannan yanki na Yamai. Tuni dai kawo yanzu wannan sababbin gwamnoni da aka naɗa a cikin wannan ƙasa suna ci gaba da shirye-shiryen kama aiki tukuru a cikin jihohinsu. Tuni dai kawo yanzu ana ci gaba da sababbin naɗe-naɗe a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum, inda ake ci gaba da naɗa sababbin gwamnoni da kuma naɗa sababbin ministoci da ma kuma wasu ma'aikatan gwamnati da ma kuma wasu ofisoshi na daban-daban da ake da su a cikin wannan ƙasa. Wanda tuni wasu a ma'aikatan gwamnati na ƙasa an tabbatar da wanda za su jagorance su tsawon wasu shekaru masu zuwa, wanda kuma tuni wasu ana nan ana shirye-shiryen gabatar da sunayen wanda za su jagoranci wannan ofis-ofis da ake da su a cikin wannan ƙasa. Tuni dai sunayen waɗannan gwamnoni guda bakwai su ne wanda aka tabbatar da cewa za su jagoranci jihohin wannan ƙasa guda bakwai, daga ciki kuma har da yankin babban birnin Yamai, wanda aka tabbatar da cewa Audu Abubakar jami'in ilimi shine zai jagoranci wannan yanki na Yamai. Kuma tuni dai kawo yanzu za a iya cewa wayannan gwamnoni sun kama aiki a cikin wannan jihohi nasu,